Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kada ku jawo mana yaƙi a Najeriya, Shehu Sani ya caccaki ECOWAS da Tinubu kan matakin soja da suke ƙoƙarin ɗauka. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya aika wa Tinubu da ECOWAS saƙo. A saƙon da ya aika ta kafa sadarwa ta Twitter, Shehu Sani ya buƙaci ECOWAS da kar ta jefa 'yan Najeriya a cikin yaƙi. Ya ce matakin da ECOWAS ke shirin ɗauka a yanzu ya saba hanyoyin da aka bi na alƙawarin bin hanyoyin diflomasiya a baya. Sanata Shehu Sani ya buƙaci Tinubu da ita taka tsantsan da irin matakan da zai ɗauka dangane da batun juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Bayan gabatar da taro a Abuja a ranar Alhamis 10 ga watan Agus, ƙungiyar ECOWAS ta ba wa sojoji umarnin ɗaura ɗamarar yaƙi domin shirin afkawa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Da yake mayar da martani kan shafinsa na Twitter ga ƙungiyar ECOWAS, Shehu Sani ya ce yana roƙon Tinubu da ƙungiyar ECOWAS da kasu jefa 'yan Najeriya a cikin yaƙi. Ya ce matsayar da ECOWAS ta ɗauka a farko ta amfani da diflomasiyya ta saba da matakin da ta ɗauka a yanzu na amfani da matakin soji. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.